Kamar yadda na yi bayani, babu ɗa ko kuma in ce babu iyaye da za su so yau a ce an tada su daga kabarinsu a nuna musu halin da 'ya'yansu suke ciki. Wani irin hali? Wato rabuwan kai. Me ya kawo haka? Son zuciya, wannan lalacin da na yi magana, da rashin hangen nesa. Family house, kamar yadda na yi magana, yana benefiting mutum ɗaya ne a wannan moment ɗin, wanda a gaba zai zo ya carry over sa. A lokacin da kila girma ya zo mishi, kila bai hada abin da zai hada ba, kullum yakan fake da cewa a'a, ai ban da shi ne, ban da shi ne, ban da shi. Yanzu gida ya zama gidan gado, kuma gashi yanzu yan uwa wasu suna so ka tashi ka ba su wuri, wasu kuma a'a, sun yarda ka zauna. Akwai wanda sai iyayen za su yi shiru, yan uwan nashi, shi yayan da yake cikin gidan, sai ka bari sai iyayen sun kauce, sai ka ga 'ya'ya su sai su tada wannan bala'i. To ina amfaninsa? Sai ka ga rigiman da iyayensu fa ba su yi ba, amma wayannan 'ya'yan sai su tada. Ko kuma akwai wanda sai ka ga maybe nasu uban ko nasu mahaifiyar ce ta rasu, 'ya'yan wannan su ne sai su ce su a raba a kasa a ba su. An ce tun menene yawa, tun farko ma da lokacin da aka ce ka zauna a family house, sai ka ba ma kanka lokaci, ka ce to insha Allahu zan iya ƙoƙari na, ko kuma a'a, ka yi ƙoƙari ka cire son zuciya. Malam Rayyan, akwai mutanen da yes, suna zaune a family house, idan ba su ma wannan gidan ba zai rayu ba, saboda ire-iren su zaka ga sun jajirce, sun haɗa kan yan uwa, sun yi ƙoƙari sun sa gidan yana zaune da kansa. Amma irin wanda su kuma suna yi ne wanda zaman su shine sanadiyan rabuwan kai. To kaga wannan ko a addinance ba su kyauta ba. Ya kamata dai mutane mu yi ƙoƙari mu cire son zuciya, kuma ka tambi kanka, tambayan da zaka yi ma kanka: shin iyalinka tana jin daɗin zaman nan da kuke a wannan family house ɗin? Idan ba ta jin daɗi, menene dalilinta? Shin iyayenka da 'yan uwanka ana yawan samun matsala da matarka? Yaya matsayin tarbiyyar 'ya'yanka? Duk wa'annan tambayoyi idan ka tambaya, sai ka tambi kanka: shin a addinance abin da nake yi ya dace? To anan sai ka ba ma kanka me ake kira ansa, kuma ka roki Allah ya baka yadda za ka yi. Allah dai ya taimake mu. Kamar yadda na yi bayani, babu ɗa ko kuma in ce babu iyaye da za su so yau a ce an tada su daga kabarinsu a nuna musu halin da 'ya'yansu suke ciki. Wani irin hali? Wato rabuwan kai. Me ya kawo haka? Son zuciya, wannan lalacin da na yi magana, da rashin hangen nesa. Family house, kamar yadda na yi magana, yana benefiting mutum ɗaya ne a wannan moment ɗin, wanda a gaba zai zo ya carry over sa. A lokacin da kila girma ya zo mishi, kila bai hada abin da zai hada ba, kullum yakan fake da cewa a'a, ai ban da shi ne, ban da shi ne, ban da shi. Yanzu gida ya zama gidan gado, kuma gashi yanzu yan uwa wasu suna so ka tashi ka ba su wuri, wasu kuma a'a, sun yarda ka zauna. Akwai wanda sai iyayen za su yi shiru, yan uwan nashi, shi yayan da yake cikin gidan, sai ka bari sai iyayen sun kauce, sai ka ga 'ya'ya su sai su tada wannan bala'i. To ina amfaninsa? Sai ka ga rigiman da iyayensu fa ba su yi ba, amma wayannan 'ya'yan sai su tada. Ko kuma akwai wanda sai ka ga maybe nasu uban ko nasu mahaifiyar ce ta rasu, 'ya'yan wannan su ne sai su ce su a raba a kasa a ba su. An ce tun menene yawa, tun farko ma da lokacin da aka ce ka zauna a family house, sai ka ba ma kanka lokaci, ka ce to insha Allahu zan iya ƙoƙari na, ko kuma a'a, ka yi ƙoƙari ka cire son zuciya. Malam Rayyan, akwai mutanen da yes, suna zaune a family house, idan ba su ma wannan gidan ba zai rayu ba, saboda ire-iren su zaka ga sun jajirce, sun haɗa kan yan uwa, sun yi ƙoƙari sun sa gidan yana zaune da kansa. Amma irin wanda su kuma suna yi ne wanda zaman su shine sanadiyan rabuwan kai. To kaga wannan ko a addinance ba su kyauta ba. Ya kamata dai mutane mu yi ƙoƙari mu cire son zuciya, kuma ka tambi kanka, tambayan da zaka yi ma kanka: shin iyalinka tana jin daɗin zaman nan da kuke a wannan family house ɗin? Idan ba ta jin daɗi, menene dalilinta? Shin iyayenka da 'yan uwanka ana yawan samun matsala da matarka? Yaya matsayin tarbiyyar 'ya'yanka? Duk wa'annan tambayoyi idan ka tambaya, sai ka tambi kanka: shin a addinance abin da nake yi ya dace? To anan sai ka ba ma kanka me ake kira ansa, kuma ka roki Allah ya baka yadda za ka yi. Allah dai ya taimake mu. Kamar yadda na yi bayani, babu ɗa ko kuma in ce babu iyaye da za su so yau a ce an tada su daga kabarinsu a nuna musu halin da 'ya'yansu suke ciki. Wani irin hali? Wato rabuwan kai. Me ya kawo haka? Son zuciya, wannan lalacin da na yi magana, da rashin hangen nesa.
Family house, kamar yadda na yi magana, yana benefiting mutum ɗaya ne a wannan moment ɗin, wanda a gaba zai zo ya carry over sa. A lokacin da kila girma ya zo mishi, kila bai hada abin da zai hada ba, kullum yakan fake da cewa a'a, ai ban da shi ne, ban da shi ne, ban da shi. Yanzu gida ya zama gidan gado, kuma gashi yanzu yan uwa wasu suna so ka tashi ka ba su wuri, wasu kuma a'a, sun yarda ka zauna. Akwai wanda sai iyayen za su yi shiru, yan uwan nashi, shi yayan da yake cikin gidan, sai ka bari sai iyayen sun kauce, sai ka ga 'ya'ya su sai su tada wannan bala'i. To ina amfaninsa? Sai ka ga rigiman da iyayensu fa ba su yi ba, amma wayannan 'ya'yan sai su tada. Ko kuma akwai wanda sai ka ga maybe nasu uban ko nasu mahaifiyar ce ta rasu, 'ya'yan wannan su ne sai su ce su a raba a kasa a ba su. An ce tun menene yawa, tun farko ma da lokacin da aka ce ka zauna a family house, sai ka ba ma kanka lokaci, ka ce to insha Allahu zan iya ƙoƙari na, ko kuma a'a, ka yi ƙoƙari ka cire son zuciya. Malam Rayyan, akwai mutanen da yes, suna zaune a family house, idan ba su ma wannan gidan ba zai rayu ba, saboda ire-iren su zaka ga sun jajirce, sun haɗa kan yan uwa, sun yi ƙoƙari sun sa gidan yana zaune da kansa. Amma irin wanda su kuma suna yi ne wanda zaman su shine sanadiyan rabuwan kai. To kaga wannan ko a addinance ba su kyauta ba. Ya kamata dai mutane mu yi ƙoƙari mu cire son zuciya, kuma ka tambi kanka, tambayan da za ka yi ma kanka: shin iyalinka tana jin daɗin zaman nan da kuke a wannan family house ɗin? Idan ba ta jin daɗi, menene dalilinta? Shin iyayenka da 'yan uwanka ana yawan samun matsala da matarka? Yaya matsayin tarbiyyar 'ya'yanka? Duk wa'annan tambayoyi idan ka tambaya, sai ka tambi kanka: shin a addinance abin da nake yi ya dace? To anan sai ka ba ma kanka me ake kira ansa, kuma ka roki Allah ya baka yadda za ka yi. Allah dai ya taimake mu.